To masu kallonmu a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa, shirin da kan zo muku kai tsaye daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin da kan gayyato masana ƙwararru ta fuskoki daban-daban da suka hada da 'yan siyasa, masana harkokin tsaro da tattalin arzikin ƙasa, har ma da wato 'yan gwagwarmaya na ƙungiyar ƙwadago, sarakuna, mata da matasa, inda muke tattaunawa akan batutuwa daban-daban da zulman ilmantarwa ko faɗakarwa, har ma da nishaɗantar da ku masu kallon mu a wasu lokuta, wanda kuma ni Umar Muhammad Gombe nakan jagoranta. To a yau dai rana ce ta Alhamis, kuma 14 ne ga watan Disamba a ƙarshen wannan shekara na miladiya haihuwar Annabi Isa alaihi salam 2023, wanda ta dace da ko dai 1 ga wata ko kuma yau 30 ne ga watan Jumada Ula ko kuma 1 ga watan wato Jumada na biyu na hijirar ma'aiki daga Makka zuwa Madina 1445. To a yau a cikin shirin za mu duba wato batun yajin aiki ne a Najeriya da kuma abubuwan da suka shafi harkokin tattalin arzikin ƙasa, tunda daidai wannan gaba ƙungiyar ƙwadago tana barazanar sake shiga yajin aiki bisa wasu dalilanta da ta ce har yanzu gwamnatin tarayya bata ɗauki hanyar da wato za ta wato kai Najeriya ga gaci ko ta tsamo al'ummar Najeriya daga halin da suke ciki ba. Amma dai za mu ji dalilansu na shiga yajin aikin da kuma irin abin da suke buƙata gwamnati ta yi a daidai wannan lokaci. To domin tattaunawa akan wannan maudu'i mun gayyato babban sakataren tsare-tsare na ƙasa na ita wannan ƙungiya ta ƙwadago ta Najeriya, wato Comrade Nasir Kabir, wanda za mu duba maudu'in tare da shi. To ranka daɗe, barka da shigowa.
A masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a wannan wato
Wa alaikum salam. To a wannan yajin aiki, comrade, ana ta kokawa akan kukun hana ruwa gudu a Najeriya, ku ƙyale gwamnati, kamar musamman mata shugaba Tinubu da watanni 5 ko 6 take da shi a halin yanzu, ku ga kamun ludayinta kafin ku. Kwanakin baya kun shiga yajin aiki wanda kuke cewa saboda kawai an musguna ko an ci zarafin shi shugabanku a jihar Imo, wanda kuma wasu suke ganin kamar wannan siyasa ce tsantsa. Me ya bambanta wancan yajin aikin da wannan?
To, da fari ina jin barin yi wani fashin baki akan magana yajin aikin da muka shiga.
To.
Ai magana ta wai siyasa ko in ce yadda wasu suke fahimta wannan abu, duk wannan ba haka yake ba.
To.
A magana ta gaskiya shine, me ya kai shugaban ƙungiyar ƙwadago jihar Imo? Ai akan fafutuka ne na ma'aikata. Tunda duniya ta shaida kuma 'yan jarida suna gurin. Akwai yarjejeniyar da muka ci da jihar, wadda shi gwamnan jihar Imo, wanda ni ɗin yana daga cikin wanda muka tafi jihar Imo, sai muka zauna aka cima yarjejeniya. Ina mai tabbatar maka tun da aka cima yarjejeniyar nan, an yi na ɗaya, an yi na biyu, an yi na uku, sai da gwamnan nan ya yi sama da wata 42 bai biya ma'aikata albashi ba.
To.
Wasu ma'aikatan 7, wasu wata 8, wasu wata 10, haka dai ga suna. Muka ci yarjejeniyan za a cika wannan alkawari a lokacin da ana dab da zaɓe. Muka zo muka sake zama da shi, ya sake canja wato alkawarin da ya sake rattaba hannu a ta sabon yarjejeniya. To saboda haka abin da mutane ba su fahimta, ita yarjejeniya ana ba da lokaci, lokacin kuma sai fada daidai da sati 2 da za a shiga wannan zaɓe.
Za a zaɓe.
To saboda haka ba za mu zuba ido ko don gwamnati na ƙoƙarin za ta dawo ko kuma abin nan za a ci yanzu inda mun yi shiru. Disam 'yan Najeriya, ko in ce mafi yawancin mu 'yan arewa, mu za mu zo muna zargin shi shugaban wannan ƙungiya. Za a ce ai mun je mun yi a Kaduna, mun yi a Kano, mun yi a Plateau, Mun yi a ga sunan dai su Zamfara, su ina. Saboda haka yanzu da shike shi dan jihar Imo ne, a lokaci ya zo bai je jiharsa ba, ba za a gurin ba, saboda shi yana kare jiharsa. Saboda haka duk wannan ba ka raba 'yan Najeriya da surutan.
Eh, amma shi wannan Hope Uzodinma yana gab da dawowa a wa'adi na biyu. Yin zanga-zanga a lokacin kamar zai jika masa aiki wajen dawowa a wa'adinsa na biyu.
In hana ma'aikata albashinsu ko kuma musguna ma'aikata, har da koran wasu da kuma ma'aikatan da aka kashe su, in duk wannan a lokacin mutane ba su duba wannan ba, sai dan zai dawo zaɓe, wannan kuma ya zama hauka. Abu ba za mu zuba ido dan kana ƙoƙarin dawowa ka ci zarafin wato ma'aikata. Kuma wai mun je zanga-zangan nan, muna cikin wato hotel ɗinmu, shi shugaban nan a kofan fa sakatariyar mu wannan abu ya faru. Ya je ya tara ma'aikatanmu, yana ba su haƙurin, ku tsaya, ga irin abubuwan da ya kamata mu duba, yanzu me ya kamata a yi. Wannan gwamnan ya tura jami'ansa da kuma shi kansa, me yake da suna, abin da zai baka haushi, wai a ce maka inspector general na 'yan sanda yana sane da za mu tafi Imo, DSS, duk wacce tsiyar da sauransu, duk jami'an tsaro duk suna tsaye. Kuma wannan abu ya faru ne a bainin jama'a, a kofan sakatariyarmu. Mun zo muna ƙoƙarin yadda za a kwantar da hankalin ma'aikata da shauransu, mutum ƙari yadda za a yi a ɗebo wasu 'yan iska tare da rakiyan kwamishinan 'yan sanda, wai a ce a zo a ɗauki shugaban ƙungiyar kwadagon nan a sa dan wannan kidnapping ɗin shi aka yi.
Ko mun faɗa. 'Yan sanda ne za su
Kwarai kuwa, ai mun faɗa musu, shi kansa aijin ai mun gaya musu cewa sai an kori wannan kwamishinan, kuma sai ya gabaci hukuma a me yake shari'a. Saboda wannan ya zama wasan kwaikwayo. A ce gwamnati wai tana ganin in aka ce Labour yau ta yi shiru ba ta magana kan haƙoƙin al'umma, gaya mu wanda zai a Najeriya. Ai Labour ita kaɗai take magana, babu ministoci.
Ba a ce kar ku yi magana ba, amma kamar akwai jam'iyyar Labour da take takara a jihar.
Maganar jam'iyya Labour, abinda 'yan Najeriya ba su fahimta ba yanzu, Labour Party daban, NLC daban.
Oh, daban-daban ne?
Labour Party daban, Nigerian Labour Congress daban. Yadda ka ga Labour Party, haka sauran jam'iyyu suke. Yadda ka ga kuma NLC ƙungiya ce ta fafutuka ta ma'aikata, wanda duk duniya kuma akwai Labour. Saboda haka
To, wasu na cewa jam'iyyar ku ce.
A to, jam'iyyar Labour ce mana, tun daga sunanta Labour. Ai an fito da wannan jam'iyya ne akan abubuwan da ya faru. Babu dokar ƙasa da ta hana cewa Labour ta fitar da jam'iyya. Jam'iyya ce duk wanda ka sani a Najeriya, mun fitar da wannan jam'iyya ne tun a wannan baya, saboda mun lura cewa jam'iyyar PDP, APC da wane ne suna fito da me yake da suna takara, su ce sai ka ba da miliyan 100, wasu a ce sai ka ba da miliyan kaza, wanda akwai ma'aikatan da sun bar aiki suna so su yi takara.
zai iya shiga
In ba su da yawan nan kuɗaɗe, aka ce musu ga jam'iyya mai sauƙi. Kuma wannan jam'iyyar da suke magana, kowa ne a Labour yake Labour Party? Yanzu kar ka manta, gwamnan jihar ta me yake da suna Kebbi na yanzu, a Dr. Nasir, ba tsohon shugaban ƙungiyar ma'aikata ba ne? Shi ne ba mataimakin shugaban NLC ta ƙasa. Amma ai a jam'iyyar APC ya je takarar gwamna, kuma yanzu ai gwamna ne na APC. Adam Oshiomhole yana da jam'iyyar Labour Party ce?
A AD ma, AC ma.
Shi ne magana. Saboda haka da yawa mutane 'yan kwadagon ai ba ma jam'iyyar suke so. Da haka wannan maganganu ne na irin masu kiran kansu 'yan sharhi da ba su san komai ba. Mutum zai zauna a ɗakinsa ya maka sharhin iska, ya zo gidan rediyo yana ta surutan banzansa, ko kuma a je ana yaudarar mutane wanda bai fahimci ma menene ake ciki ba, a ta dilmiyar da su. Amma magana ta gaskiya, jam'iyyar Labour Party daban, jam'iyyar NLC bai me yake da suna ƙungiyar kwadago ta NLC daban. Kuma ƙungiyar nan ba Najeriya kaɗai ba ne, duk duniya muke. Muna nan a ƙarƙashin wata umbrella da ake cewa ILO, International Labour Organization, wanda wannan ƙungiya tana ciki. Shi yasa kaga lokacin da aka taɓa shugaban wannan ƙungiya, ILO ta fito ta ce to kun taɓa memba na ne. Kuma kaga duk ƙasashen duniyan nan, su Ghana, su Sierra Leone, su Togo, su wace, duk sun shigo ƙasar nan. Wasu su kuma suka yi aike cewa abin da ake bai dace ba. Ta yaya za a ce kai ba shugaban ƙungiyar kwadago ba, ko ni da nake sakataren tsare-tsare ka taba ni, sai ka san ka taba ƙungiyar kwadago. So da haka wannan maganar banza ce da gwamnatin take yi ƙoƙarin wanke kanta. Allah ya saka wa Ribadu, lokacin da wannan abu yake faruwa, Shi kadai muka kira shi, muka sanar da shi tukunne, kira inspector general ɗan sanda, ce lalle lalle a fito da wannan ba Allah da suka ɓoye shi.
Haka ne, shi ya kira.
Ta yaya za a yi jami'an tsaron da aka ce ku za ku ba mu kariya, Kuma ku ne za ku je ku ɗauki jami'an gwamnati a jiha, kuma ku ɗau wannan shugaban ƙungiyar ƙwadago wasa ne? Shi ne fa shugaban duk wani ma'aikata a Najeriya. Saboda haka ba za su ci banza ba.
Amma an sha cin zarafin mutane, har ma da manyan mutane ɗin a Najeriya, ba a ganin jijiyar wuyar ku sai da
Mutum nawa aka taba a Lebo a ƙasar nan wanda ban fito? Ai a wannan jiha aka kashe wanda ake kira Gula ko?
Eh, Gula.
Ƙungiyar ƙwadago bata fito ta Allah wadai ba. Mutum nawa aka kashe a Zamfara, Sokoto, suwaye da bandit suka yi ta wannan? Ƙungiyar ƙwadago har zanga-zanga mun fito mun yi su. Saboda haka mutane su daina kawo maganganu na jahilci, abinda baka san shi ba ka tafi kana ta surutan banza, abinda baka sani ba ka je kana yaɗa shi. Magana ta gaskiya shine, ko Ajaero ba shugaban ƙungiyar ƙwadago ba ne. Gaya min dokar da a Najeriya ta ce dan ka fito ka magana kan 'yancin ma'aikata sai a fito a maka wannan cin fuska.
So kana ga ba dalilin hada wannan gwagwarmaya da siyasa a lokacin?
To wani siyasa? Abin da ya faru a jihar Imo na karanta maka, kuma 'yan Najeriya ina so su sani. Gwamnan nan abin da ya yi a yarjejeniya muka shiga ya fi so huɗu, mun yi na uku a baya, duk akan zai biya ma'aikata. Su 'yan jihar Imon da aka zalunce su, ai su sun sani. Ya za a yi gwamna ka hana ma'aikata albashi sama da wata 40? In kai aka haka, ya za ka ji a zuciyanka? Kuma an yi yarjejeniya, ka ce ka yadda, ka zo daga baya ka jaye, kuma ka hana ma'aikata 'yancinsu, kuma mu ƙyale ka? So da haka duk masu irin wannan surutan ko sharhin, gwamnati ne ke turo su su fito su faɗi albarkacin bakin so da a mara gwamnati baya. Amma mu da muke ƙasa, mu muka san me muke faɗa, ko mu muka san magana ta gaskiya. Babu magana wani na jihar Kaduna siyasa ce. El-Rufai ya kori ma'aikata, duk 'yan Najeriya sun shaida ƙungiyar ƙwadago mun tafi Kaduna, ko muka tsaida al'amura yau da kullum a Kaduna. Mun tafi jihar Kano, mun tafi jihar Rivers, mun tafi Plateau. Duk mai isa ba a ce duwan nan siyasa ba ne, sai saboda an taɓa shafaffe da mai. To mu a jama'a ba shafaffe da mai ba ne. Duk wanda ya ci mutuncin ma'aikaci ɗaya, sai mun ci masa mutunci a Najeriya, kowa yi shi. Don ba za mu ƙyale ba.
Yanzu me dalilin wannan barazana kuma ta?
Magana ta gaskiya, bari in dawo kuma kan maganan abin da muke tattaunawa. Magana ta gaskiya, gwamnatin nan ita ta zo ta ce dokar ƙwadago ita ta ba da daman duk sanda gwamnati ta fito ta ce tana so a shiga yarjejeniya, za a yi kaza, za a yi kaza, wajibi ne mu janye duk wani magana yajin aiki mu shiga tattauna. Ai the same 'yan Najeriya su ne masu surutun cewa a je a shiga yarjejeniya, a yi zaman yarjejeniya da gwamnati. Ko mun shiga mi wannan zaman yarjejeniya, muka cimma yarjejeniya da su. Duk a nan gidan talabijin ɗin nan na zayyana wa 'yan Najeriya ga yarjejeniyar da muke da wannan gwamnati. Abin da muka sani a gwamnati, babu ruwanmu da ko yau kika zo ko gobe jiya kika zo. Magana ne na gwamnati, abu ne na ci gaba.
Gwamnati gwamnati ce.
Gwamnati gwamnati ce. Yanzu misali zan maka na ASUU ɗin nan, shekara nawa ana alkawari da ASUU? Maganan ba da nake da kai ɗin nan, har yau ba a cika yarjejeniyar da aka wa ASUU ba. Yau inda ASUU za su fito su ce mun shiga yajin aiki, sai ka ji an fito an fara zagin ASUU, a ce ASUU ba su da tausayi, a ASUU sun yi kaza. Mutane ba su bin diddigi su ga ita gwamnatin da take wani abubuwan mun tuhume ta, ko ƙungiyar ƙwadago ta sa mutane a cikin wahalar da ake ciki yanzu. Mun sha faɗa, gwamnati in ta fito ta yi alkawari, kamar yadda dokanmu ta ce in an yi alkawari an sa hannu, gwamnati sai ku cika da ku. To gwamnati ba ta cikawa. Ta ya za mu zuba ido muna kallo wasa-wasa ana maganan mai naira nawa a ƙasar nan? Duk wannan tallafin da shawararsu da suke surutan banzan, gaya min abin da yanzu cire tallafin ya sauya, banda bakar azaba da ukuba da mutane suke ciki. Ina masu sharhi?
Wai nan gaba ne ake ganin abubuwan za
Ina masu sharhi, masu cewa su ne yan sharhin al'amuran yau da kullum, masu cewa a ƙungiyar ƙwadago ku jaye, bar gwamnati ta yi ƙarin nan da za ta yi a cire subsidy. To yau su fito su kare gwamnati daga cikin ukubar da ta sa 'yan Najeriya a ciki. A irin wayan abubuwan da muke gaya 'yan Najeriya a baya, muka ce in muka sake muka ƙyale wayannan mutane, mutane ne wanda suna ta recycling kansu, su ya su suke ta'azabtar da mutane. Kuma an fito an yi magana, ka ce kar yanzu yau da ƙungiyar ƙwadago za mu janye, mu yi shiru, mu naɗa hannu mu zauna, za ka ji an ce a an saye su. Yau kuma mun fito mun yi magana, sai ka ji ana a ƙungiyar kwadagonsa.
Yawwa, to, ina so,
To saboda haka
Ina so in yi magana kan wannan kalma ta saya, duk da dai ka sha faɗin matsayar ku akan- Da an shiga tattaunawa nan da ku, sai a ji kamar wai an ba ku gane ne.
Ai baka sani ba. Mun sha magana. Bari ka ji abin da ke faruwa. Dan Najeriya kullum muna gaya masa, Duk masu ce maka wai an sai ƙungiyar ƙwadago, to jahilai ne. Kuma ni na faɗa. Duk mai wannan surutun to jahili ne, bai ma san me yake ba. Ai na sha rantsuwa nan na faɗa ce duk wanda ya ce an ba mu kwabo ya fito ya tona, kuma duk wanda ya ɓoye, Allah ya sa tsakanina da shi ba mu yafe ba. Ya fito ya tona.
Watakila wasu
Gwamnati ne za ta baka abu wai kai shiru, wai ka fito kana checkmating ɗinta? Ai babu gwamnatin da za ta baka abu har ka fito ka kalubalance ta, har ka mata yajin aiki. Ba wannan gwamnatin ba, ba za ta ƙyale ka ba.
Na. Wasu watakila ba su san ɗaiɗaikunku ba ne a rayuwarku ta zahiri, shi yasa
To menene abu? Duk wanda ya san na sha faɗa, ya zo inda nake in gaya masa waye ni, kuma ya tambayi al'umma ya ga yadda yanayin rayuwata. Magana abinda 'yan Najeriya ba su sani ba shine gwamnati tana nuna maka cewa kar ka bi ƙungiyar ƙwadago, ai an sai ƙungiyar ƙwadago saboda kai ka zauna ka yi shiru, ka ƙyale ta, ka zuba mata ido, ita kuma ta yi ta cin karanta ba babbaka. Ai maganan shine, ina 'yan majalisar da suka zaɓa suna fitowa su caccaki gwamnati, su nuna mata kuskurenta? Ina ministoci? Ina gwamnonin? Ina sauran 'yan siyasan da suka dinga yaudarar mutane da 500 500 da omo da sabulu? Yau sun iya fitowa su hana gwamnati abin da take yi? Ko mun sha gaya al'umma, kada su kawo muku wannan 500 500 ɗin da sabulu ku saurare su, ku ƙi su. In ya kama ma ku make su, ku make su.
Su 'yan siyasa?
Kwarai kuwa, saboda makaryata ne kuma azzalumai ne. Duk fitinan da kake gani a ƙasar nan su suke ja mutane. Don haka mun faɗa, 'yan siyasa su ne matsalan ƙasar nan, da kuma wasu tsirarun da ake ba su irin wa'annan abun su karɓa su je suna sai da 'yancin kansu. Saboda 2015 ai mun gani da 'yan Najeriya suka yi burus a gwamnatin Jonathan, suka ce sai an yi Occupy Najeriya. Ba a yi ba a Najeriya?
An yi.
Me yasa aka yi Occupy Najeriya? So akwai wasu gwamnati ne da take da nan Buhari kan ya tafi, ba irin abubuwan da bamu gani ba na rashin gaskiya da abin nan. In mun fito mu magana, ji a ai suna faɗa ne da Buhari, suna so su kawo cikas kaza da kaza da kaza, a ƙyale Buhari yayi. To ga shekara 8 ɗin ya wuce, a gaya mana uwar da aka tsinana.
Bai yi komai ba, ba
Sai da haka irin wayan ba ka ce bai komai ba. Akwai guraren da dole ka auna yayi ƙoƙari, amma mafi ai barnan ta fi ƙoƙarin yawa. Saboda haka irin wayannan abubuwan su muke nuna al'umma. Duk lokacin da gwamnati za ta zo ta nuna maka cewa ka ƙyale wayannan mutane, aka je kai, sai mu ƙyale kuɗin, kai da gwamnatin mu ga kai in za ka iya. Saboda haka mutane su dawo daga rakiyan wai ƙungiyar ƙwadago ba ta wani abu da shi, ƙarya suke yi. Ai gwamnatin ita ta san wai ƙungiyar ƙwadago. Me isa duk abubuwan da muka gabatar da sun ji yajin aiki, za ga duk sun karaya, jikinsu ya fara abin nan rawa. Saboda babu yadda za ka ci yarjejeniya, ka cimma yarjejeniya ga abin da za ka yi. Duk magana da suke na Synergy Energy nan da shauransu, wani ɗaya take aiki? Ina motocin da aka ce za a kawo? Ina kuɗaɗen da suka ce sun samu a tallafin za su rage farashin kaya? Duk ina wannan kuɗaɗen? Me aka rage?
To, kafin mu ɗora, bari mu ɗan je hutun rabin lokaci. Idan muka dawo sai shirin ya ɗora. Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon tattaunawar mu da babban sakataren tsare-tsare na ita wannan ƙungiya ta ƙwadago na ƙasa, wato Comrade Nasir Kabir, wanda muke duba batutuwa dai daban-daban da suka haddasa yajin aiki a baya da wanda za a shiga yanzu, da kuma irin matsalolin da suke ganin gwamnati ta jefa 'yan Najeriya a ciki. Amma kafin haka, bari mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo shirin zai ɗora. Ku dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo.
To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Kafin tafiya hutun muna tattaunawa ne da babban sakataren tsare-tsare na ƙungiyar kwadago, wato NLC ta na ƙasa, wato Comrade Nasir Kabir, inda muke duba wannan yajin aiki da kuma batutuwan tattalin arziki wanda suke ci gaba da sarƙe wuyan Najeriya har kawo yanzu. Comrade, barkamu da dawowa.
Barkanmu da warhaka.
To mu kalli sake wannan barazana ta biyu, watakila bayan ka yabi Malam Nuhu Ribadu da shiga tsakani kuma ka yaba ƙoƙarin da ya yi, me ya faru yanzu kuka bijirewa wancan yarjejeniya kuke so ku shiga yajin aiki?
Wannan yarjejeniya, kamar yadda na gaya maka, mu a tsarinmu duk abin da kai na alkhairi za mu gaya duniya, abin da kai na tsiya kuma za mu faɗa. Wannan dalili ya sa shi Ribadun da ya zo, ai zamar da aka yi ya nuna mana cewa zai tirsasa gwamnati ga yadda za a yi. Ko mutanen da suka yi ma shi shugaban wannan ƙungiya wannan abu duk sai da ya kamo su muka gansu, kuma ya tabbatar da cewa za a gabatar da su gaban kuliya, wanda mun san ana wannan ɗaukan wannan matakai ko mun gani.
Za a hukunta su.
To a maganan gaskiya shine yarjejeniyar nan abubuwa ne na al'umma, babu ko ɗaya da aka cika muka gani, ko mun gaya gwamnati. Kuma ina mai tabbatar maka hatta ƙarin albashin nan da suke magana wai na wucin gadi da za a yi na me yake da suna na raɗaɗin nan, so ɗaya aka yi shi, wasu ba su gani ba. Ina alƙawarin da suka ɗauka suka sa hannu? So abin da muke so da 'yan Najeriya, ku ne ya kamata 'yan Najeriya ku bibiyi gwamnatin, abubuwan da aka yi alkawarin da su sun cika. Ba wai dan ƙungiyar kwadago ta fito ta ce za mu yi kaza sai a fara cewa dan me ƙungiyar kwadago za mu yi ba. Mu ba wanda ya sai hana mu abin da za mu yi.
Babu.
Abin da mutane suke ba su gane ba ke. Duk abin da mutane suke faɗa ya sha bamban da tsare-tsaren mu, saboda abin da muke yi mu mun san shine ci gaban al'umma. Ko ba za mu kyala gwamnati ba sai mun tabbatar da ta cika alkawarin nan.
Amma
In har ba ta cika ba, wallahi ina mai tabbatar maka ba abin da zai hana shiga yajin aiki.
A lokaci ɗaya 'yan Najeriya suna kallon gwamnatin kuna zarginta da kuntatawa, lokaci guda ku kuma ku tare komai, ku hana har bankuna su yi aiki, ku hana 'yan kasuwa ma, har wutar lantarki wancan karan kun ce NEPA dukkan su yi aiki. To wannan kamar ba duka ana ƙara jefa ɗan Najeriya ɗin cikin matsala.
To ai dama can ɗan Najeriya cikin wani halin yake. Ɗan Najeriya ya riga sa ka cikin wani ƙoba. Abubuwan da muke ai shine kawo maganan gyaran.
Sai an daure wa
Saboda mu a ƙungiyance ba yajin aiki ba ne kawai ƙarfinmu. Su gwamnatin sun san guraren da muke da ƙarfi da kuma illolin da za mu iya musu.
Baya ga yajin aiki.
Amma wannan yajin aikin shine so mataɓi wanda su sun sani. Ai akwai picketing, akwai shauransu. To amma shi wannan yajin aikin doka ce kuma ta bamu dama, kuma halattacciya ce. Yajin aiki halas ne.
Ana yi duk duniya.
Kwarai kuwa, duk duniya an yadda ka fito ka yi zanga-zanga na lumana kuma ka yajin aiki. Dokar duniya ce. Ba zai yiwu don kana mulkan al'umma ka ta saka mutane a cikin hukuma ba. Ai duk wannan alƙawarin da nake gaya maka gwamnatin ne ta ɗauka, ba mu muka ɗauka ba. Mu mun ce musu ba mu yadda da zaluncin da aka sa al'umma a ciki ba. Suka ce ga hanyoyin da suka kawo na kaza na kaza na kaza, wanda Sun yi ƙarerayi sun kai kala 10 wanda ko ɗaya mu ba mu gani ba. Ko maganar refinery nan, ai a watan Disamba aka ce mana, farin Disamba aka ce mana, kai tun Oktoba ma aka nuna mana cewa ta Warri za ta fara aiki, ta Port Harcourt. Ina refinery? Duk ba mu gani ba. Kuma muka ce musu kuɗaɗen tallafin nan da suke ta karɓa, me ya hana shi a gyara refinery da shi? Duk wani abubuwa ne wanda muke tambayan gwamnatin. So
Amma sun raba biliyan 5-5 kwanaki ga jihohin Najeriya.
Eh, sun raba A rediyo ba, mun ji a rediyo ko mun gani a talabijin, amma sai ka samu 'yan Najeriya su sun gani?
cikin kuɗin.
Wannan shine tambaya. Ba zai yiwu a ce gwamna ya ɗauki shinkafa a gwangwamin milk, ƙaramin gwangwamin milk, ana auna mutane ɗaiɗai, ana ce mana an ba da biliyan 10 ko biliyan 5 a jiha wai a ba al'umma ba. Wannan duk ƙarya ce. So da haka ba mu yadda ba ko ba mu gamsu ba. Kuma ai ba irin maganganun da muka yi da gwamnatin ba kenan. Refineries nan yau suna aiki? Wa'annan motocin me yake da suna ɗin duk suna aiki? Gidajen da aka mutane alkawari duk ina suke? Abubuwa da yawa da na fara lissafa maka su, babu ko ɗaya da aka cimma. Ko maganan ƙarin albashin nan na wucin gadin nan, wa ya samu? Mutane kalilan aka ba, ko bata je ko ina ba aka dena. Saboda haka ga ko maganan ƙarin albashi, ko maganan ƙarin albashin, ai ba gwamnati kaɗai muke magana ba. Mun gaya musu har kamfanoni da duk wani private organizations, ƙarin albashi doka ce ta duk duniya. In aka yi ƙarin albashi, kowa ƙara. Kamar yanzu ka tafi irin su America, su London, su waye da shauransu, ai ba ma ma'aikatan gwamnati ba ne. Ƙarin albashi mafi yawanci ya shafi 'yan private organizations ne. Saboda haka ƙarin albashi wajibi ne. Saboda haka gwamnati in ta fara, kaga kamfanoni da shauransu duk za su ɗauka. Ta ma babu ko ɗaya. Kuma a ce wai mu zuba ido don gwamnati na wata 6 ko wata abin, duk gwamnati mai kyau, duk gwamnatin da ta zo da zumman yi wa mutane aiki, wallahi ka bata wata 1, wata 2, sai ka ga alamu kwarara masu ƙarfi.
Abba ku ga
Amma ba wai a yi ta jan mutane nan. Bari in gaya maka, daga wata 6 zaka ji an ce shekara, zaka ji an ce budget ta tafi a jira kuma wani abin nan, sai ka ji haka ake fa tafiya. A gwamnatin Buhari mutane sun manta ne da irin wannan yaudaran aka fara.
Haɗa ka shekara 8.
Menene ya zo ƙasa a lalace, an yi kaza, an yi waye. Duk kuma abin da gwamnatin nan suke shimfiɗa maka, ba su taɓa fitowa sun nuna maka cewa babu fa ranar da ba a sai da mai a ƙasar nan ba. Gangan man nan sai da su ake yi. Su wayannan kuɗaɗen ina ake kai su? Sai su fito su nuna al'umma me ake yi. Na taɓa wani program, kamar yadda na faɗa a nan a BBC, muka zauna da Mele Kyari, GMD na NNPC, kuma na tambaye shi, na ce masa maganan tallafin nan, duk duniya ga mun ƙasar da ba a ba da tallafi. Ya ce ana ba. Na ce to ku me hana ku? Wai ba su da kuɗi. Na ce ba gaskiya ba ne.
A gaban
Gangan man da ka gaya kowa, kuma duniya ta ji mu. Gangan man nan da ake sayarwa yau ina suke? Duk irin wayannan abubuwan da muke ta faɗa a kai, yau ina suke? Ba gashi duk ana fito da su, duk magana suna fitowa. Ka ga mutum ɗaya ya kwashi sama da tiriliyoyin naira na ƙasa, ba abin da aka masa. Kuma wai a ce wai mutane na cikin wai fama da ukuba da talauci, wai dan ka fito ka ce a gyara, sai a ce wai a'a, ai a ƙyale ka, an sai ka. Uban waye sai ni? Wanda ya fasa rufa ma asiri, Allah ya tsine masa albarka, ni ban yafe masa ba.
Mu je ga shawarwarin nan na Babban Bankin Duniya da ta ce Najeriya muddin tana so ta fita daga cikin wannan kangi na tattalin arziki, sai ta ƙara kuɗin man fetur, sa'annan kuma a lokaci guda za ta tsamar da mutane miliyan 100 da wani abu daga talauci da suke ciki. Kun gasgata wannan shawara?
Wannan magana ai maganar banza ce, magana kuma ƙarya ce. Amma kuma ai kar ka ga laifinsu. Ba aka ce Sai kadangare ya tsage, Bango ka ya tsage, kadangare yake samu ya ratsa ko ya shiga.
Su bankin duniya? sai bango ya tsage.
Saboda haka shugabannin sun riga sun sai da ƙasa ne. Ai Afirka in ka lura, yawancin shugabannin nan kwanan nan wasu suka fara ganewa, suke daga rakiyan wayannan, wato Bankin Duniya da shauransu. Mutane ne wanda dama sun saba da abin da muke cewa jari hujja, a bautatar da al'umma, a ɗibi dukiyan ƙasa, a je a watsar da shi, a ba su, su kuma su gina kansu, su fito kuma su mulke ka, kuma sai yadda suka yi.
Ta yaya za a yi kai da kake da tattalin arziki a ƙasa, wanda ga abubuwa da yawa da muna da shi yadda za a tattalfo da abin nan tattalin arziki a taimaki al'umman ƙasa, ba a bari ba, an je ana ceciyan bashi a waje. Ya ba za su gaya maka wannan ba? Ka san ɗumbin dukiyan da yake kwance a Zamfara? An san duk mutane suna ganin man fetur ne kawai. Ni jihar da na fito, ni ɗan Nasarawa ne. Ka tafi jiha na, ko ina cikin jihar Nasarawa ma'adinai ne. Ka tafi Plateau, duk akwai ma'adinai. Ka tafi Bauchi, ka tafi duk Maiduguri da kake ji. An manta duk irin wa'annan. Gwamnatin ta taɓa wani yunkuri? Wani yunkuri ake yanzu ake ta fito da wannan abubuwa? Sai dai ka ji an sanar za a yi kaza, an samu kaza, kwana 2 sai a watsar da shi, sai a kama hanya. Kwanan nan ana maganan wai ƙasar da take cikin wannan masifa, wai an je an ciwo bashi, bashin da ba mu san inda ake kai su ba. Mutum ɗaya ka ji an ce maka kwanaki ake ci a kantan janar biliyan nawa ya ɗiba a ƙasar nan. Har yau ka ƙara jin zancen nan?
Ya an tayar kwanakin baya.
An tayar, ina aka ƙare? Ina aka ƙare? Yau har yau duk wannan surutan da ake yi, ban taɓa ji an ce maka yau ga inda yau hukuma ta fitar da wani, aka tafi kotu, aka ɗauke shi, aka tafi gidan yari, daga yarin aka ce an yanke shari'a shekara kaza ko kuma za mu rataye ka na kaza ba. Sai dai ka ji an ce maka daga kotu an ba da
Gwamnan Plateau an yanke masa hukuncin ɗaurin shekara 7 Da na Taraba, duk da dai an yi musu
Wannan maganan baya kake. Duk magana duk magana ne, duk wannan maganganu ne na baya. Maganar da muke shine na gwamnatin da suke tsakanin nan, me aka yi? Magana ta gaskiya. Amma in ɓarawon akuya ne ko rogo ko gonan masara wani ya shiga ya ɗauki abin da zai ci, za ka ji an ce yanke mai shekara 20 ko 15. Ka je gidajen yaron duk gasu. Amma ga masu kassara ƙasar, ga masu cin mutuncin al'umma, su zo su je gurin sarakuna suna neman sarauta da kuɗin al'umma, su je suna gine-gine a cikin ƙauyukan na gidajen da ba kowa zai zauna ba da shauransu. Kuma wai a fito ana bin su, ana ihu, ana yabon su, ana cewa su ne shugabannin ƙasa.
To muƙaddara idan aka mai da litan man fetur 750 kamar yadda Bankin Duniya ke ba da shawara, za ku ɗau mataki ko za
Ta matakai ma yanzu mun fara ɗauka, don ba za mu ƙyale ba. Kuma mun gaya musu shawarar nan da suke bi, su je su ba wa kansu shawara, ba ƙasar da take da irin arzikin ba. Ko mun jawo hankalin gwamnatin da ta sani, wallahi ina mai tabbatar maka ta kuskura, wallahi wallahi a kunyance ba za mu ƙyale ta ba.
In ta bi wannan shawara.
Wallahi ba za mu ƙyale ba. Wannan din ma aka kare, ana an kare shi ne? Ai muna kai maganan nan na subsidy nan da kake ji, har yanzu ba gama shi muka yi ba. Ai har yanzu muna zama da su, kuma akwai wa'adi da muka ɗiba musu, kuma mun gaya musu. So ba kyalewa aka yi ba.
Wasu na kiraye-kirayen a mai da tallafin nan tun da an kasa cimma matsaya. Kun ɗauki wannan matsayar ko
To tallafi dama tun yaushe muke maganan ba mu yadda ma da tallafin ba. Ai ko nan gidan talabijin na ai na yi magana akan tallafin nan. Lokacin da muka ce kar a cire tallafin ko ba mu yadda da ita, muka fito muna yaƙi da gwamnatin nan. Ina disan 'yan Najeriya ne suka fito suna zuwa kafafen yatsa labarai, su 'yan sharhin al'amuran yau da kullum, 'yan kaza da kaza, sun gano alherin da yake ciki kaza. A nan so da yawa a gidajen yatsa labarai ni na yi ta abin nan, me yake da suna, kace-kace da irinsu, ko mun sha face to face da su, ina gaya musu illan wannan abu. Muka ce wannan tallafi, duk duniya babu ƙasar da ba ta sayan kaya ta sauƙaƙa ta tallafa al'umma, babu shi duk ƙasar.
Har abinci.
Komai haka ake yi. Najeriya ce daban. A samu wasu 'yan iska suna gefe, a ɗauki kuɗaɗe a ba su su shiga kafafen yatsa labarai, wai suna surutan banza, wai suna sharhi, in aka yi hakan zai kawo ƙasa ci gaba. To mu a nan ba ci gaba muka gani ba, masifa aka daɗa jefa mutane.
Ko tuntuni kun gano cewa ba zai
Ai tuni mun gano. Shi yasa kaga tun a baya muka yi ta kukan gayawa al'umma kada su yadda, su fito su taya mu wannan yaƙi, mu yi fitar da wannan tallafi da za a yi. Aka dinga yaudaran su, wasu ƙasan kusan ta rabu, wa'annan suna so, wa'annan ba su so. Aka fara kawo maganan addini ciki. Abun kunya, aka fara samun wasu maluma, aka fara samun wasu fastoci ana yaudaran su, su fito su gaya al'umman su cewa ga alfanun wannan abu. Da yawansu sun zo wannan cikin ƙungiyar mu suna roƙon mu ƙyale wannan abu da muka ce ba za mu ƙyale ba. Har yanzu, Umar, basu mutane ba san waye shugaban wannan ƙungiya ba.
Shi
Mutum ne wanda Tun a baya hango na abubuwan kuma ya tir da shi. A wutar lantarki, the same thing, sai da ya magana. Ya ce da kuke toye nan manganin, ga abubuwan, ni kwararre ne a maganar wutar lantarki. Ya ce musu gashi, ga abin da na hango. Duk da aka ƙi, yanzu ga abubuwan da aka ƙin duk su ake gani yanzu. Saboda haka mu in muka ga abu muka hango shi, muna gaya al'umma ne su sani in muka saki ga abin da gwamnatin nan za ta yi. Amma da shike wasu ba su da fahimta, sai su je suna ta biyo gwamnatin, ana ta sa'insa, ana nuna cewa mu ƙungiyar ƙwadago mu muke hana ruwa gudu, alhalin ga masu hana ruwa gudun kuma gashi yadda suka jefa ku a ciki, kuma kun gani.
Kun sha ba da, ko kai da kanka ma ka sha cewa wannan yajin aiki ne yaren da gwamnati ke ganewa. Tana gane, ta fara gane yaren kuwa?
A to ai yaran take ganewa, tunda duk sanda ka ji an ce maka yajin aiki, nan da nan zaka ce ta dawo ta duk wayannan alƙawarukan da suka ɗauka da yarjejeniyar da aka cimma bayan a aka ci a bayan da yaudarar da suka yi, ai dalilin yajin aikin suka gani. In ba dan dalilin yajin aiki ba za su abinda mutane ba su fahimta ba shi dokar kwadago ta ce in gwamnati ta ce kaza, muka ce kaza, muka ki, har muka fara yajin aiki, in suka ce dole a da a zauna, wajibi ne kai ka janye wannan industrial action din da ka ɗauka, to nan mataki da ka ɗauka Ita ma ta janye nata, sai a zauna a teburi a cimma yarjejeniya.
In dai har ta ce ka zo ku zauna.
Matsalar da ake samu shine da mun cimma wannan yarjejeniyar, sun amince, sun saka hannu, sai ka ga su sun ki cika nasu alkawarin.
To me yasa ba za ku kai su kotu ba, tunda kuna da kwafin takardar?
Maganan kotu daban.
Ba matakin farko ba.
Maganan kotu, mun sha zuwa kotu da gwamnati. Me ya sauya? Wanda kai fa muke kana Najeriya, kana jin yadda muke kuka da ita kanta hukumar shari'a, wanda akwai abubuwan da ana amfani da su su kansu ta wani gefen. Akwai wasu na kirki, tunda baka ce dukansu ɗaya bane. Akwai waɗanda su kuma suna yi ne don Allah, akwai waɗanda kuma ana amfani ne da su. Nan ba kake jin za mu je yajin aiki, gwamnati take maza maza ta ruga kotu ta nemo takardar wai hana mu yajin aiki.
Haka ne.
So kenan so ake mu zauna mu zuba wa gwamnati ido ta abin da ta ga dama wa al'umma. Wannan man fa da kake gani ya ja masifar da mutane da yawa a yanzu haka da kafa suke tafiya. Ya jawo waɗanda akwai mutum da mutanen da na san abin da za su ci a gidansu yanzu babu. Tun daga janye wannan tallafin, wasu an kore su a ayyukansu, ba su da yadda za su yi.
Ƙwarai kuwa.
To akwai masifar da ta wuce wannan? So irin wa'annan su ne masifofin da muke gujewa mutane, muke gaya al'umma cewa ba za mu zuba ido gwamnati tana abin da ta ga dama ba. Barin ma shi wannan shugaban wannan ƙungiya na yanzu mutum ne jajirtacce wanda ya riga ya faɗa kuma ya sha faɗa, ya ce in dai akan ma'aikata ne, sai dai yanzu a kashe. Kuma ai an ga abin da ya faru a jihar Imo, babu yadda ba a yi da shi ba. Ya ce ba zan sai da ma'aikata na kuma ba zan yadda a yi wannan zaluncin ba. Kuma dalilin da isa ya kama hanya ya tafi kenan.
A ƙarshe, saboda lokaci na hararan mu, me fatar ka ga Najeriya? Kana ganin kana da yaƙini da tabbacin cewa Najeriya za ta daidaita kamar yadda kuke so?
A insha Allahu, azzalumai a Najeriya ba za su taɓa nasara ba. Da izinin Allah ƙasarmu sai ta gyaru, kuma duk zaluncin da ake wa al'umma sai an kawo ƙarshen shi. Kuma muna fatan 'yan Najeriya su dinga buɗe idonsu su gane cewa duk yaudarar da ake musu na omo, gishiri 500, wane ne, ku dinga tantance wasu irin shugabanni za ku zaɓa a ƙasa. Ba shugaban da zai zo ya yaudare ka da irin abubuwan da zaƙin baki ko da magana addini. Addini da ƙabilanci shi yake kashe ƙasar nan. Ko mun sha gaya mutane, ku bi mutumin da kuka san jajirtacce ne, irrespective of menene addininsa, menene kabilansa, mene. In ka san mutum ne adili wanda zai maka shugabanci na alkhairi, ka je ka zaɓe shi ko ka biye shi. Kada ka sake wa irin wayannan maluman da za a je a yaudare su, su fito su zo suna gaya maka ƙarerayi, ka hau ka hau ka zauna. Duk wannan abubuwan da ka ga 'yan Najeriya suke passing through, mafi yawanci da maluman nan da fastocin nan namu, yawanci waɗanda wasu gurɓatattu a cikinsu su ake samu ake nuna musu kwaɗayi da shauransu, suke jefa al'umma, al'umma kuma sai su hau su zauna suna ganin ai gashi. So da haka matsalan ƙasan nan ƙabilanci ne, addini ne, da kuma me yake da suna, Son zuciya. Mutane su yi ƙoƙari su kauda irin wayannan mutane, mu kawo mutane jajirtattu. Wai shin 'yan Najeriya sun manta da ake cewa lokacin zamanin su Sardauna, su Azikiwe da Awolowo, wake magana addini? Ai an ga yadda ƙasar ta ci gaba lokacin. So da haka mutanen nan ku yi watsi da su, ba masu son ku ba ne, ba kuma son masu son ƙasa ba ne, ba ma masu kuma son ci gaban mu ba ne. Saboda haka yau in ka lura, sun kwashi yayan sun kai su a waje ƙasashen Turai suna karatu. Su sun bar ku da talauci da yunwa da rashin gurɓatattun ilimi a ƙasa, babu ma makarantun. Yanzu ka duba da kasafin kuɗin nan da aka yi, ita kanta me yake da suna education, ko in ce abin nan makarantun nawa ne budget ɗinsu? Ku duba lafiya nawa aka sa. Ku duba, mutane duk su dinga irin waɗannan abubuwa su bincika, su yi watsi da irin waɗannan kiraye-kirayen da ake musu na yaudara, su fito su nuna cewa lallai ƙasar mu ce kuma mu za mu canja ta. Babu wanda zai fito canza mana Najeriya, sai mu da kanmu za mu canja ƙasar mu. Mu yi watsi da waɗannan shugabanni azzalumai waɗanda babu imani, babu tausayi a zuciyarsu.
To, Kwamar, muna godiya ƙwarai da wannan lokaci da ka ba mu muka tattauna da kai a cikin wannan shiri, da fatan Allah ya maida ka gida lafiya. To, masu kallon mu duka-duka a nan za mu dasa aya, da fatan kun ji daɗin kasancewa da mu kuma kun karu da wannan tattaunawa, musamman akan wannan maudu'i da muka tattauna da shi babban sakataren wato tsare-tsare na ita ƙungiyar kwadago na ƙasa, wato Kamar Nasir Kabir, wanda muka dubi wannan maudu'i kamar yadda kuka ji. To, a madadin shi bakon da kuma sauran ma'aikatanmu da injiniyoyinmu da waɗanda suka naɗi shirin, musamman ma Mr. Bright wanda ya sada mu da ku, a madadin su duka, ni Umar Muhammad Gombe da na jagoranci shirin nake cewa mu yi ni lafiya, tare da fatan gobe za ku tare mu a daidai wannan gaba don ganin mu ɗauke da wani sabon shirin. Ma'asala.